Ga wasu daga cikin muhimman ɓangarori da yarjejeniyar tsagaita wuta zango na farko a yaƙin Gaza ta ƙunsa. A ƙarƙashin shirin tsagaita wutar zango na farko, za a dakatar da faɗan, kana dakarun Isra'ila za su janye daga yankin, yayin da ita kuma Hamas za ta saki dukkanin Yahudawan da ta yi garkuwa da su. Wata majiya da ke kusa da ɓangarorin biyu ta ce, dakarun Isra'ila za su fara janyewa ne bayan sa'o'i 24 da rattaba hannu kan yarjejeniyar. Ana kuma sa ran Hamas za ta saki Yahudawa 20 da ke hannunta nan da ranakun Lahadi da kuma Litinin, yayin da aka bayyana mutuwar wasu 26 baya ga wasu guda biyu da ba a san inda suke ba. Falasɗinawa mazauna Gaza da iyalan Yahudawan da aka yi garkuwa da su dukkansu sun bayyana farin ciki dangane da cimma wannan matsaya. Tuni shugabannin duniya suka fara mayar da martani game da tsagaita wutar da aka yi a Gaza. Shugaban Amurka Donald Trump, wanda shi ne ya sanar da cimma yarjejeniyar, ya bayyana farin cikinsa matuƙa. Isra'ila da ƙungiyar Hamas da kuma shugabannin Falasɗinawa waɗanda abin ya shafa kai tsaye dukkaninsu sun bayyana farin cikinsu dangane da wannan matsaya. Shi ma sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da shugabannin Faransa da Birtaniya da Sifaniya su ma sun bayyana farin cikinsu. Sai kuma ƙungiyar Tarayyar Turai da Saudiya da kuma Qatar da dai sauran ƙasashen duniya da dama. Shin kuna ganin wannan mataki ka iya kawo zaman lafiya na dindindin a Gaza?